Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke cikin littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu kwa za mu ci gaba. A haka rayuwa ta dinga tafiya har su Momi suka dawo gidan. A ɗan zaman da suka yi da juna, wata ɓoyayyar shaƙuwa ce ta samu gurbi a tsakaninsu mai wahalar fassarawa. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci hakan in dai har kai mai lura ne. Sosai hakan ya yi wa Mom da Suhana daɗi ganin wannan shaƙuwa mai matuƙar ɗauke da wani babban sirri a ciki. Bayan dawowarsu da sati ɗaya, Hamid ya fara shirin komawa bakin aiki. Siyayya sosai ya yi wa matarsa ta ban mamaki saboda yadda yake jinta a zuciyarsa. Ana gobe za su wuce Ibadan, Hamid ya shirya ya kai, ya ce ta shirya ya kai ta gida ta yi musu sallama. Wani irin farin ciki ne ya kama ta, don haka ta miƙe da murna ta rungume shi har da tsallanta. Zara ta yi daga jikinsa yana murmushi ya ce, "Are you happy?" Da sauri ta ɗaga masa kai ta ce, "Sure." Kashe mata ido ɗaya yayi ya ce, "Okay, tun da kin yi murna da hakan, oya kiss me with this yummy lips." Haɗe rai ta yi ta fara ture shi ta ce, "Gaskiya I'm not interested to kiss you, don wallahi na san ba za ka tsaya iya nan ba." Turo baki ya yi shi ma ya ce, "Okay, ni ma bana so, na yi zuciya," ya faɗa yana juya mata baya. Dariya ta yi tana gyara zaman tawul ɗin da ke jikinta ta ce, "Da ya fi." Shan mata ta yi ya fusge tawul ɗin da ke jikinta ya jefar can nesa da ita. Take jikinta ya bayyana, da gudu ta matso jikinsa tana ihu ta rungume shi. Ba abin da yake yi illa dariya. Dariya ya dinga yi a haka har ya samu hanyar yin kissing ɗinta, har sai da ya gaji dan kansa ya barta. Sai faman shagwaba take masa. Sosai take ƙara rikita shi, don haka ya biye mata suka afka duniyar ma'aurata mai wahalar fassarawa ga duk wata marubuciya mai kunya. Sai bayan magariba sannan Amira ta shirya cikin wani shaiɗanin lace peach color with sea green wanda ya masifar karɓar jikinta, sannan ta yafa mayafi sea green shi ma. Hamid kuwa wata ɗanyar shadda sky blue ya saka wadda ta yi masa bala'in kyau, hannunsa ɗaure da wani rantsatsen agogon Rolex sai baza ƙamshi suke yi. Hannunta ya kama suka fara tafiya har suka fito daga ɗakin, babu kowa a gurin. Hakan yasa ya damƙo ta ta baya ya ce, "Please wife, wallahi I want to kiss you, please, can I?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ya kaftin, ka sake ni kar Momi ta shigo ta gamu." Lakace mata hanci ya ce, "To ni ina ruwana dan ta ganna? Ai matata ne kissing matar wani ba ko?" Ya faɗi hakan yayin da ya fara kissing ɗinta gently with so much love and emotion. Motsi suka ji daga bayansu, da sauri Amira ta zara bakinta daga nasa suka zuba wa inda suke jin motsin idanu. Suhana ce tsaye tana kallon su, ta saki baki da hanci tana kallon ikon Allah. Dakuwa kaftin ya yi mata sannan ya ja hannun matarsa suka wuce downstairs suka bata a ƙasa a tsaye a wuri. A falo suka samu Mom, sannan ya gaya mata cewa zai kai wife ɗinsa gida ta yi sallama da iyayenta. Da sakin fuska Mom ta ce, "To a dawo lafiya 'ya'yan albarka." A haka suka fice daga falon zuwa mota. A nutse yake tuƙin motar har suka iso Jambulo ɗin, kasancewar ba su da nisa sosai. Horn ya zuba mai lafiya, sannan Malam Garba ya buɗe musu gate suka shiga. Kafin su shiga sai da yawa Malam Garba alheri sosai sannan ya shiga. Parking ne sannan suka fita, yana riƙe da hannunta har suka isa falon Anti Jamila. Da sauri Amira ta fusge hannunta daga nasa ta shiga ɗakin da gudu tana kwalawa antinta kira. Fitowa antin Jamila ta yi daga kicin. Murmushi ta saka mata, Amira da gudu ta je ta rungume ta sannan ta kama hannunta suka dawo falon suka zauna inda Hamid ɗin yake. Gaisuwar mutunci suka yi da juna sannan falon ya ɗauki shiru na wucin gadi. Kafin Amira ta ce, "Anti, ina Sadiq ɗinki da Mujahid? Wallahi na yi missing yaran sosai. Shine anti kika ce za ki kai su, amma she wayo kika yi min, har yanzu ba ki kai su." Murmushi anti Jamila ta ce, "Ban da abinki Amira, wa ya gaya miki ana kai yara gidan amare? Ki bari sai kin yi shekara guda tukunna sai in kai miki su su miki hutu." Shiru tai tana tura baki bata sake yin magana ba. Kallon ƙofar ɗakin ta Amira ta yi lokacin tana budurwa ta ce, "Anti, kamar motsi nake ji." Anti Jamila ta ce, "Gwaggwace. Au dama ta zo gari shine ko labari anti?" Amira ta faɗi hakan tana wani male baki. Dariya ta yi sannan ta ce, "Ai zuwan nata ba na daɗi ba ne, ta zo duba jikin Ahmad ne." Take fara'ar da ke fuskar Amira ta ɗauke ga baki ɗayanta tamkar bata taɓa wanzuwa ba. Wani irin haushi ne ya cika mata zuciya da ta ji an ambata sunan Ahmad wanda take wa kallon maki. Miƙewa ta idanunta a bushe ta ce, "Tashi mu tafi yaya kaftin." Kallonta kawai yake yi Da ta ga ba shi da niyyar miƙewa, sai ta fashe musu da kuka. A haka Gwaggwa ta fito falon ta same su. Gaisawa suka yi da Hamid, sannan ta kalli Amira baki sake ta ce, "Me na kukan dan kin ji an ambaci Ahmadu, Amira? Sai nake ganin zuwa yanzu ya ci a ce kin yi haƙuri kuma kin manta da komai. Idan har aka ce rayuwar nan za ta tafi a haka ba tare da muna yafiya a tsakaninmu ba, wallahi duniya ma ba za ta zauna lafiya ba. Don haka idan har na isa da ke, ki tashi yanzu ku je da mijinki ki duba jikinsa. Ai durƙusawa da ba zai taɓa zama gajiyawa ba." Babu yanda Amira ta iya, dole ya sa ta ɗago fuskar ta caɓa da hawaye ta ce, "Haba Baggo, ta ya kike tsammanin zan iya zuwa na duba mutumin da ya sanya almakashi ya datse duk wata igiyar farin ciki da ke cikin rayuwata?" Za ta yi magana kenan Abu Sadiq da ya fito daga ɗaki ya ce, "Kar ki ce komai Amira, kawai ki yi haƙuri ki manta da komai, tun daga sakayyar miji na gari nan Allah ya yi miki sakayya da shi. Sai nake ganin wannan ma kaɗai babban nasara ce da kika samu a rayuwarki." Nan dai suka dinga bata baki har zuciyarta ta yi sanyi. Sannan ta ɗago ta kalli fuskar Hamid, wanda shi ma ita ɗin yake kallo. Daga mata ya kai yayi alamar ta amince da abin da suka gaya matan, ya sa ta yi murmushi. Sai da suka ɗan taɓa hira sannan suka yi musu sallama kan cewar gobe insha Allah za su wuce Ibadan, saboda zai koma bakin aikinsa, hutunsa ya ƙare. Sosai suka dinga bin sa da addu'o'in alkhairi, sai wajen ƙarfe 8 na dare sannan ya miƙe za su je su gaida Abba, daga nan za su wuce gida. Bayan sun duba jikin Ahmad, sai da suka fara zuwa fatin Anti Hindu suka gaisa, sannan suka nufi fatin Abba. Tun daga nesa suke jiyo ihun Ahmad cikin wani irin yanayi mai ban tsoro da kuma firgitarwa. Kankame hannun Hamid ta yi, zuciyarta na rawa lokacin da suka shiga falon Hajiyar. Iya tashin hankali kam Amira ta shiga, wanda hakan ya haifar mata da sakin wani irin kuka lokacin da ta yi ido huɗu da Ahmad. Cikin wata katuwar katifa, duk ya bi yara mai tamkar kwarangwal saboda tsabar ramar da ya yi. Kaya ake saka masa, ana yi masa ciko don kawai ya samu ya yi kyan gani a idon mutane masu zuwa duba shi. Kuka Amira take yi tana mai ƙara kankame Hamid ɗinta. Cikin wani irin murya mai ban tausayi Ahmad ya ce, "Amira, kin ga yadda akinki ya maida ni ko? Amira, san ban cancanci ki zo ki duba ni ba, saboda ni ma lokacin da kuka yi taki jinya ban zo na duba ki ba. Hakika na zalunce ki a rayuwa Amira. Kuma na cutar da ke, na ci amanar yadda da kika bani a rayuwa ba tare da duba irin dangantakar da ke tsakanina da ke. Na yi amfani da damar da nake da ita, na lalata miki rayuwa don kawai in dasa miki baƙin cikin da zai addabe ki. Gashi nan abin da na shuka ina girbar abuna. Don girman Allah Amira, ki taimake ni ki yafe min, ko zan samu nima rayuwata ta yi kyau, don Allah." Gaba ɗaya jama'a da ke gurin sai da suka girgiza da kalaman Ahmad, musamman ma Hamid da Anti Jamila. Amira kuwa banda kuka babu abin da take yi a jikin Hamid. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ka cutar da ni a rayuwa ya Ahmad, mafi munin cutarwa. Amma babu komai, na yafe maka ko don darajar dangantakar jinin da ke tsakanina da kai. Allah Ubangiji ya yafe mana gabaki ɗaya." Wata nan ya ajiye zuciya ya sauke, sai a lokacin ya ji tamkar an sauke masa wani ƙaton dutse ne mai nauyin gaske daga saman zuciyarsa. A haka Amira ta yi sallama da Abba, shi ma ya roƙe ta yafiya, duk aka yafe wa juna sannan suka tafi. Ita kanta Hajiyar Ahmad zuwa yanzu ta gama nadama a rayuwarta, sannan kuma ta gane cewar bin bokaye ba shi da wata riba sai asara. Sai a yanzu ta gane abin da boka yake nufi na cewar akwai ranar zubar hawaye da za ta zo mata a nan gaba a rayuwa. Ashe dama wannan ranar yake nufi? A daren ranar haka Amira ta yi shi babu nutsuwa tare da ita. Hamid ne ya dinga rarrashinta da soyayyarsa gami da tattalinta, a haka har ya mantar da ita halin da take ji. Washe gari da sanyin safiya jirgin su ya daga zuwa Ibadan State. Masha Allah, nan ɗin ma gida ne babba kuma madaidaici, domin kuwa komai na rayuwar jin daɗi akwai shi a wannan gida. A haka suka sake shimfiɗa rayuwarsu mai tsafta kuma mai cike da zallar soyayya gami da yi wa junansu uzuri. Zuwa yanzu Hamid ya kai wani babban mataki a san Amira da kuma ƙaunarta, sai dai sam hakan bai sa ya janye muradinsa na cewa duk ranar da Allah ya bashi ikon ƙara aure, to fa zai auri cikakkiyar budurwa wadda zai cike burin rayuwarsa da ita. Ƙalubale a gare ku 'yan mata, wallahi duk macen da ta zubar da mutuncinta a waje ba za ta taɓa yin daraja a idon mijinta ba kamar yadda take tunani ba. Budurcinki shine mutuncinki, don haka ki yi ƙoƙari wajen tattalinsa tare da addu'a har zuwa ranar da Allah zai kai ki gidan mijinki ki kai shi. Shine zai fi miki ala, amma da zarar kika bari wani ɗan iska ya ruɗe ki ya zina da ke, wallahi kima ki ta gama zubewa, darajar ki ta zube, baki da wani sauran mutunci, baki da bambanci da akuyar da ke yawo a titi. Don haka mata, ku shiga hankalinku, ku shiga taitayinku, ina gargaɗinku da babban murya.
Satinsu ɗaya da tafiya Allah yi wa Ahmad rasuwa. Wannan mutuwa ta jijjiga ahalin gidan Jikamshi, ciki kuwa har da Amira, wadda sai da Hamid ya yi da gaske sannan ya samu nutsuwarta ta dawo. Amira ta yi kuka har ta gode wa Allah na rashin Ahmad, har take jin cewa dama a ce tana da ikon tariyo rayuwar da suka yi a baya, da ta dawo da ita ko don ta sauya ƙaddarar da ta gifta a tsakaninsu. Rayuwa kenan. Dama haka duniya ta gada, a haka muka zo, dole dama wata rana za mu batta. Bayan sadakar bakwai, Hamid ya ɗauki matarsa suka koma Ibadan, suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Bayan wasu shekaru, Amira ce zaune duk kafafunta sun kumbura, Hamid yana matsa mata, Momi ta bugo waya. Ya ɗauka yana dariya, cike da girmamawa ya gaishe ta. Mom ta ce, "Ya daughter na da jiki?" "Da sauƙi, Mom." Sannan ta ce, "Ba ta waya mai magana." Amira ta karɓi wayar suka gaisa da Momi. Bayan sun gama wayar ne Mom take gaya mata an kawo kuɗin auren su Hajar da Aisha, ciki kuwa har da Suhana. Ba ƙaramin farin ciki Amira ta yi ba. Ba don tsohon cikin da ke jikinta ba, na tabbata har rawa sai ta taga. Fusge wayar Hamid yayi ya kashe, sannan ya harare ta ce, "Baki san wai kina takura ma baby na ba ne, malama?" Turo baki ta yi bata ce masa komai ba, ta kwanta a jikinsa. 4 years later. Zaune take a bakin makeken royal bed ɗinta da ke cikin ɗakin tana haɗawa Ahmad madara. Wani handsome boy ne wanda ba zai wuce shekaru 3 ba ya shigo ɗakin kamar zai yi kuka. Ya zauna daga can ƙarshen gadon, sai ya mutsa fuska yake yi yana tura baki. Ya ce, "Mami, kin ga ki ma Ahmad ɗinki magana, don Allah ya daina taɓa man abun wasa na. Wallahi Anti Sana ce ta siya mun, kuma ta ce idan na lalata ba za ta sake siya mun wani ba." Ya maganar hawaye na wanke masa fuska. Abin da ya shigo ɗakin yana kallon yaron wanda ke masifar kama da shi ya ce, "Come near me, my darling Hamad." Da sauri yaron da aka kira da Hamad ya taso ya fada jikin daddyn nasa ya saki wani irin kuka. Haka shi ma Lil Ahmad ya shigo ɗakin yana raba idanu alamar rashin gaskiya yana dariya. Shi ma ya fada jikin daddyn nasu. Ɗaukar su yayi dukansu ya fita da su ya ba wa nanny ɗinsu yaran, sannan ya dawo ɗakin yana kallonta. Ya ƙwace kofin daga hannunta ya ajiye suka fada ya ce, "Malama, wannan dama-daman duk ya isa haka. Kewa kullum sai kin shiga rayuwata ne?" Lokaci guda kuma ya fara aika mata da saƙonni masu rikitarwa gami da tsayawa a rai. A zuciyarta tana mai godiya ga Allah da ya bata mijin da ya zame mata marufar asirinta a rayuwa. Sai dai duk da hakan fa Hamid sai da ya ƙara aure kamar yadda ya daɗe yana gaya mata. Cikin izinin Allah da hikimarsa kuwa ya samu nasarar samun matarsa Aisha cikakkiyar budurwa, saɓanin Amira wadda ta rasa kimarta tun daga waje. Ta yi kuka sosai har ta gode wa Allah, musamman yadda ta ga yana rawar kai akan Aisha. Sai dai kuma idan har za ta yi masa adalci, san bai kamata ta ji haushinsa ba, tun farko laifinta ne ba nasa ba. Sai dai duk da irin san da yake yi wa Aishan, san bai hana shi nuna mata kimar da nake da ita a idanunsa ba. Haka kuma ni ma yana nuna min so cike da tattali gami da zallar soyayya. Haka rayuwarmu ta dinga tafiya cikin zaman lafiya gami da kwanciyar hankali. Sosai mijina ke zumuɗi nuna min so, musamman idan ya kasance yau zai dawo ɗakina. To fa ranar babu bacci har sai ya fanshi abin da yake kewa tsawon kwanaki 2. Wannan ya nuna min cewar ni ɗin ta musamman ce a cikin zuciyarsa. Duk da cewar zanen wata ƙaddarar ya gifta a tsakaninmu na rashin samuwar muradin mijina ta wata fuskar. Tammat bihamdillah, in ji marubuciya ta ce, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Wata Ƙaddarar. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da ke ciki kuma Allah ya gafarta mana. Muna godiya sosai. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa wadda za ta dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani littafin da yardar Ubangiji. Muna yi wa kowa fatan alkhairi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade